ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Alhamdulillah, ci gaba da tafsiri da ake gabatarwa a wannan center na Jibwis Islamic Center Gombe, wanda shi shugaban gudanarwa na ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Adamu, ya gabatarwa a wannan wuri tare da wannan Zahara kafin na fara karatu, insha Allah.
صلوا على النبي الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد نور القلوب وضيائها وسر الأبدان وشفائها، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikinsu. Allah, mun roƙe ka ka ji ƙan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Muna addu'a wa malamin mu Sheikh Ismail Idris tare da malamin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Muna yi addu'a wa Sheikh Usman bin Fodi wa Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ka ji kansu, Allah ya sa sun huta. Muna addu'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala don malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, wanda Allah ya ba shi ikon wannan aiki na wannan santa, gashi muna cin arzikin wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi. Mataimakansa da jagororinmu da 'yan agaji da limamanmu da suke wannan aiki da ladanai da duk masu taimakon addinin musulunci, maza da mata, da manya, Allah ka ba mu kira ɗin lada. Allah, muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka kaɗe fitinu, ka kaɗe tashin hankali. Wannan yara da aka samu aka karɓo, muna yi Allah godiya, babu wani da ya salwanta a cikinsu. Allah ka ƙara musu tsaro da kariya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya ƙara mana zama lafiya. Muna roƙon Allah wannan santa, mutanen wannan unguwa da suke ba da haɗin kai dare da rana, Allah ya ƙara musu albarka, ya tsare musu iyalansu. ‘Yan jaridunmu da duk masu aiki don taimakon al'umma. To alhamdulillah, bayan Allah, yau darasinmu, darsina insha Allah, ma zilna fi darsina الماضي، إلا أننا اليوم إن شاء الله نريد أن نكتمل بقية ما بقي من إثبات ملك طالوت واختياره الأتباع وانهزام الفئة كثيرة أمام فئة القليلة. هذا تناول آية 248. ثم إن شاء الله درجة الرسل وطبيعة الناس في أتباعهم. هذا بعد تكملة لهذه القضية. إن شاء الله نتطرق عن معرفة درجات الرسل وطبيعة الناس في إتباعهم. هذا يعني موضوع خاص يحتاج إلى العلاج. لماذا؟ لأن الناس لا بد أن يكون للإنسان معرفة. يعني الرسل أرسلهم الله تبارك وتعالى ليبينوا للناس الشريعة الإسلامية، ولكن مع ذلك يعني الناس متفاوتون، الناس يعني مختلف، ولذلك القرآن الكريم أوضح لنا حتى كي لا يكون لنا يعني عدم المعرفة. ثم بعد هذا الإنفاق في سبيل الله يكون في آية 255 إن شاء الله. هذا مما نرى أن يكون آخر ما سيكون على بركة الله، وإن أتيح لنا الفرصة نتحدث آية الكرسي. هذا هو آخر المطاف لهذا المساء، ونسأله تبارك وتعالى أن يعيننا. Brothers and sisters in Islam, today we are going to continue in the what we have discussed yesterday about the establishment or founding the rulers Talut and trials he encountered toward his followers and the failure of considerable troops before the small troops by God willing. So this is another admonition that don't consider yourself as a trivial or you are de minimis. So far you are strong enough with your belief, Allah will help you and then He will assist you. Don't consider you are minimum. No, you will conquer those that are said they are huge, there are many. So far insofar as the life and the mission that you are going to do is good, you have a good faith, Allah will help you. So that is verses right from 248, 48 to 252. So this is maybe it will be the remaining or completing the remaining discussion which we have started yesterday. And then the hierarchy and cycles of messengers and the nature of people, that is, i.e. the followers. So even though we are aware that we are not the same, some people are in a certain position. So you cannot compare them with others. So that is how the prophets and messengers of Allah, they are in a certain hierarchy. So we are going to see them, inshallah. And then at the end, the importance of spending in the cause of Allah and what is bestowed upon you. So whatever Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon you, try to spend it in the cause of Allah, to upliftment the Islamic belief. So inshallah we will see here and hereafter the reward. So if we have enough time, we move to Ayatul Kursi, the verses of Ayatul Kursi, what it entails, what is contained, inshallah, 255. So inshallah, that's what we are going to have. We pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Our mission that we are summarizing, maybe some people may not Stay with us up to the end of the translation. But altogether, so far, whatever you have, if you are being started with you, maybe you can get at least a clue so that maybe the information that we are going to disseminate, it will be of useful to each and everyone. We pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to reward each and everyone by attending, listening, and guidance. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To bayan Allah, wannan trial da muka samu a yanzu a wannan aya ta 250 daidai, ana so a ba mu babban darasi mai ƙarfi na cewa wato tsakanin ƙarya da gaskiya kullum cikin sira, cikin arangama suke. Allah ce wala ma baradu li Jalut, lokacin da suka bayyana wa Jaluta wajen da rundunarsa don a haɗu a yi taho mu gama, sannan suka yi ɗango gaba ɗaya. To daman wanda yake son cin nasara a aikinsa ya ringa yin addu'a. Yawwa, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah ya ce gina ɗaki, umarnin na Allah ne, ɗakin na Allah ne, shi ɗin na Allah ne, amma sai da ya ce Ubangiji ga buƙatata, ya roƙi Allah tukuna duk da gina aiki. Rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Ta zo da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya naɗa shi annabi, amma ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sannan kuma ya je gari da bai san kowa ba, ce rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. To zuka in mutum zai aiki ya ringa yin asa addu'a ciki, akwai alheri. Wannan shine sunan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qalu, suka ce rabbana afriq alaina sabra, Allah ka kimsa mana, ka kwalalo mana jumriya, saboda yaƙi kaga an filla kan mutum, mutum bai gudu ba, dole sai ya yi da gaske. Don haka Allah ka kimsa mana jumriya da haƙuri da dagiya, don yaƙi yana buƙatar jumriya, yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar wato tsayawa a jajirce. Wa sabbit aqdamana, kuma Ubangiji kai ka sa ƙafar mu ta rawa, dan in mutum ya ga an yi wani bigin buga, sai mutum ya nemi ya gudu. To mutum ya gudu kuma ya yi wuta. Yana daga cikin sab'an mubiqat, daga cikin abin da yake sa mutum halaka in ana aran gama. An faɗa la tatamannu ilqa al adu, ka ɗaya daga cikin ku wani mutum ya ce Allah ka a yaƙi, su wanda cika zansu ina ba kyau. Was'alullah al'afiya, kowane ɗaya daga cikin ku ya roƙi Allah zaman lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya a jikunanmu da aikinmu da gurinmu da ƙasarmu da inda muke. Allah ka zauna mu lafiya. Saboda haka amma fa za laqitum fathbitu, amma lokacin da an gama ta zo, banda gudu banda tsoro. Shi yasa kuke ji malama ce banda tsoro, yawwa, kama kanka kai, yawwa, ka tsaya kyam.
A ji ka kyau, amma ji zuciyarka tana rawa, za su shigo yanzu, sha sha sha, matsoraci dai ana tsoro. Wanda aka je maka mutuwan za ta tadda mutuwa lokacin tafi burujin mushayyada, ko ba haka aka faɗa ba? Sabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Rasulullahi, me ya rage mana in shiga aljanna? Me ya rage mu? Yace iyakaci to ka yaƙin na aka kai iyakaci. Yace to ni na ban kwana. Sai ya kama. Sai gashi Annabi ya ce gashi can mutumin kunan da ya fita yanzu, gashi yana tafiya da kafarsa nan yana jan tacin aljanna. Abu Hazim, Annabi ya ce limaza annasu yakhafuna al-maut wa qala innahum musta'idtumuha. Yace ba ku shirin da wani kuke jin tsoronta. In asaba Muhammadin, sabon Muhammad sallallahu alaihi wasallama su da yake sun yi shirin ta kullum a cikin da suke. Abu Dharr al-Ghifari al-Jalil, rana da zai rasu ana sauran 'yan awanni, sai ga Abu Dharr ya kira 'yarsa ya ce ke zo nan, ya shi wancan mabara gwan, ya ce ki kamo shi, ki je a waje a yanka shi. Bayan ka ce a feɗe, ce to ki ci aiki dafa, aka dafa. Ya ce in Abu Dharr ya cika, wanda ya zo jana'iza ta ki ce ga nawa nan ni na bai na lahira. Abu Dharr Ghifari Jalil kuma haka aka yi, wanda ya sallace shi na Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya gani, ya ce ya Abuzar, ta haya wahadak wa tamutu wahadak wa tub'ath wahadak. Abu Zar, za ka rayu kai kaɗai irin rayuwarka, kuma ranar mutuwarka kai kaɗai za ka mutu, domin da ya mutu ɗin ba kowa a wurinsa, shi kaɗai rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi kaɗai za a tashe shi, sai da za a ba shi ratuwa, shine za a ba shi wani dandamali da duk malamai za su san ƙasan shi. Saboda haka suka ce ya Allah, ka kimsa mana, ka kwalalo mana hankuri, wa sabbit aqdamana, ya Ubangiji, ka kafe ƙawawunmu da tsoronka, zuciyarmu ta riƙe gam akan wannan fito na fito da wannan arangama. Wasu na ya Allah, mun roƙe ka, ka ba mu nasara alal qaumil kafirin, wato nasara akan waɗanda suke jama'a kafirai, Allah ka ba mu nasara akan su. To wannan shine aikin duniya, hazani khasamani ikhtasamu fi rabbihim. Abu ne da ba za a daina baya bayan Allah, wayannan mamusa guda biyu suna gaddandami akan al'amarin ubangijinsu. Bayan Allah masu imani sa cewa suna yi don ɗaukar ma Allah, sun wasa ce suna raya al'adu. Ci gaba.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana a ayar da ta gabata ta 250 daidai mahimmancin wato security personnel, mahimmancin tsaro a ƙasa. Rashin tsaro a ƙasa yakan taɓarɓarar da abubuwa masu yawa. Na farko, rashin kwanciyar hankali a zuci. Na biyu, kawo damuwa a tafiye-tafiye. Na uku, rashin kyakkyawan tsari daga jami'ai ko kuma hukumar ko kuma mutanen. Sannan na uku, munafunci. In ya zama jami'an tsaron ku akwai munafukai a cikinsu, Wanda ba su da nufin abin ya gyaru, to za a ci gaba da wahala ana fama. Na biyar shine rashin kayan da ya kamata a yi amfani da shi a lokacin da ya dace amfani da shi. In kuwa wayannan abubuwa suka samu, to tsaro ya kare. Saboda haka, amma wacce runduna ta cika sharuɗa, don haka da suka tashi fa bayan watan jarrabawa da aka samu, Allah ya tafi hazumuhum bi iznillah, sai suka karya shaukar wa'ancan mutane da izinin Allah. Ya aka yi? Wa qatala Dawud Jalut. Sai na Dawud alayhi salam, annabi ne mashhuri dan iyashi, kuma aka kashe wannan annabi sai na dawo da yana cikin wancan runduna, shikenan Jaluta aka faɗi. Dan kana jabbaran, wani mugun addakari ne, ga kuma da wato ƙarfinsa shegen ƙarfi ne da shi, amma ina, wa atahu Allahul mulk, shi kuma sai na Dauda sai Allah ya bashi sarauta akan Bani Isra'ila wal hikmata da annabta bayan rasuwan Shamuel da Dalut. Wayannan manya-manyan jagorori guda biyu duk sun koma zuwa ga Allah, da Shamuel da Dalut. Baya wanda aka haɗa masa irin wannan kafin shi. To sai Allah ya haɗa wa Sayyidina Dawuda bayan rasuwan Shamuel da Dalut awa a ɗansa Suleiman, sai kalmar musulunci ta haɗu. Don ka bisa wannan dalili sai zama zamaninsa zamani ne na zinare, zamani ne mai daraja ga Bani Isra'ila a tarihinta, kamar yadda yake ya fara a farkon musulunci lokacin da ya zama shugabanci da shu'unin addini yana bi ne ga limamin sallah. Sai daga baya da duniya ta yi duniya, sai limamin sallah daban, sarkin gari daban. Amma da farko wanda yake imam wanda zai muku sallah shine sarkin ku. Wannan ma kuma mun gani lokacin da Shehu Usman bin Fodi ya aika da almajiransa garuruwa daban-daban daban, wanda tarihi ya riga ya faɗe su, an san su, musamman a wannan ƙasashe namu na arewa. In ka duba inda duk tutar Shehu Ɗan Fodiyo take, to za ka samu a ƙofar gidan akwai masallaci. Ko baka ga komai ba, to wannan alama ne ta wannan mai gidan malami ne, kuma shi yake limanci, kuma shi ne alƙali, shi ne jagora. Don haka in ka zo ka duba za ka ga haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa allamahu, sannan Allah ya ilmantar da Annabi Dawud mimma ya sha, abinda Allah ya so, kamar yadda ya koya masa sana'a ta silke da kuma ya je zance irin na tsuntsaye, tsuntsaye suna magana suna ji. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bi wannan kissa da abin da ta kunsa, yace walaula dafa'ullahi an-nas ba'dhum bi ba'd, ba dan Allah na tunkuɗe sharri wasu bayi akan wasu ba, shine miyagun mutane sai Allah ya kawo nagari su maganin su, kangararrun bayi sai Allah ya kawo daidai da su wanda za su maganin su. Ba to ba dan wanda Allah ya sa irin wannan ba, sai Allah ya kame imani ya maganin kangararre, kafire da fajiri duka sai Allah kaɗar da su ya kusar da su. Lafazadatil ard, da ƙasa ta ragargaje da rinjayen mushrikai da kashe musulmi da rusa masallatai, kamar yadda aka yi a Baitul Maqdis da sauran wurare. Har yanzu ƙasar Isra'ila tana cutar musulmi. Allah ka rusa su, Allah ka rusa su, Allah ka rusa su, Allah ka ƙwato Masjidil Aqsa, Allah ka ƙwato Masjidil Aqsa, Allah ka ƙwato Masjidil Aqsa. Ya Allah, ka ƙwato wannan masallaci, domin ka ce duk wanda ya je sallah a cikinsa za a ba shi lada 500 sallah guda. Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Masjidil Haram ya je Masjidil Aqsa, Ya yi kuma sallah a ciki, kuma har ya je da burakarsa, sannan har ya hau sama. To ya Allah ka ƙwato wannan guri, Allah ka ƙwato wannan guri. Don haka walakin Allah zu fadlin ala alamin, lalle Allah mabucin falala ne ga talikai da tunkuɗe sashi da sashi. Imam Ahmad ya rawaito, Ibn Hanbal, an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يدفع بالمسلم الصالح عن 100 أهل بيت من جيرانه البلاء. ثم قرأ: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Wannan hadisi da Imam Ahmad ya rawaito, wato Ahmad bin Hanbal, daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana tunkuɗe wa mutane sashi da sashi, wato na ɓanna a ban ƙasa yadda ya so ya yi, kuma Allah sai tunkuɗe bala'o'i sashi da sashi. Lakin Allah zu fadlin ala alami, Allah ma'abucin falala ne ga talikai gaba ɗaya. Don haka sai tunkuɗa ɓanna ta hanyar da ya so da ni'ima da falala ya ganga mutane. Allah ka ba mu, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Allah, duk wanda yake so cutar da wannan ƙasa tamu, ko ya kawo mana rashin zaman lafiya, ko ya kawo wata ɓanna, Allah ka hana shi, Allah kar ka ba su iko. Ya Allah, duk wanda yake so ya kawo ɓanna a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi, ya Allah, Allah ka so zauna mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu da unguwanninmu da ƙasarmu da al'ummarmu, ya Allah. Ci gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah ya tilkal mazkurat, wayannan abubuwa da aka ambata na hukunce hukunce, ayatullahi, ayoyi ne na Allah waɗanda suka faru kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka kawo bayaninsu a littafin da Alƙur'ani, cikin Alƙur'ani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan kuma aka ba mu falala da daraja al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karanta wannan, ta ji yadda aka ƙarke da mutanen da duk suka yi rashin gaskiya, da yadda aka kwashe da su, da yadda makomarsu ta kasance, da mai rabo ya kiyaye, marar rabo kuma ya hallaka. Allah ka sauƙaƙe. Don haka natluha, muna karanta ma, alaika ya Muhammad, bil haqqi, a tsintsan gaskiya. Don haka babu wasa, babu wargi. Kuma ga wani abu da wanda suke faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ma za su ƙara jin haushi su ƙara ji. Allah ya ce: wa innaka laminal mursalin, wallahi kai annabin Allah ne. Magana ta ƙare. Ya ce tabbas kai manzon Allah ne. Annabi da kansa yayi wa Allah da kansa yayi wa annabi su tam, wa innaka, lalle kai wallahi kana cikin manzanni. Wanda yake musu ba sai aikin banza ba. Allah ya riga tabbatar, Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin. Ne ya sake faɗa a wani wurin, ya sake faɗa a wani wurin, dan tabbas. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Aka ta faɗa irin waɗannan. Don me? Wanda yake aiki, kasan yana aiki, ko yaronka ne a gidanka ka yaba masa, matarka ka yaba mata, ɗanka ka yaba masa, maƙocinka ya aikin alheri ka yaba masa, abokin zama a gari yana abin arziki ka yaba masa. Wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna wa bayi. Ga annabi na aishi Allah ya aiko, amma ya ƙara tabbatar da yaba masa ga aikin nan da yake yi, Allah ya sani. To mu kenan kaga an samu kwaikwaya, wanda duk ka san yayi abu mai kyau to ka faɗa. In ka ga mutum bai daidai ba ka masa. Allah ji malam Sheikh Ismail Idris, in ya zo dube ka Kai ka san ka laifi ma ba sai ka yi ba, da ya dube ka kai ka san ta yau da akwai magana, kuma ba za ka tashi ba sai ya gaya maka. In kuma kai abin murna, daga can zai miƙa maka hannu ku tafa. Yawwa, Allah ji kansu, Allah gafarta mana. Saboda me? Mutum ya ji yana da sense of belonging, shi ɗin nan wani abu ne, ko ba haka ba? Saboda haka wannan yana da muhimmanci jama'a kwaikwaya. Manyan masana'antu, manyan ma'aikatu, manyan jami'ai, ina doktocinmu na jami'o'i, ku taimaka wa yara. Yaro ya sha wahala, ya yi wahala, ya je na rubuta thesis na digiri na biyu ko digiri na uku. Wannan ai bai da kunya, zan yi maganinsa. Ina amfanin ka, ba za ka taimake shi ba? Ya yi ƙoƙari, ya sha wahala, ka taimaka masa mana, ki taimaka masa mana. In ya samu ya samu taimakon nan, Allah zai taimake ki ke ma. Wani mutum abokin an ce masa Professor Said, na jin ko a biyu ke yake ne, ya ce malami ya kai gan nan ba ruwa na, duk wanda na ga zai ƙoƙari zan taimake shi, in na ga ba za ka iya ba zan ce maka ba. Shi ba ruwansa, sunansa Professor Said, Allah saka da alheri. To haka ake so mutum ya zama kullum aikinka alheri, amma ba wai kai iyakaci zan yi maganin wannan yara. In mata ce zan yi maganin ta, ba amfani. Yawwa, kai haƙuri, tun da kai Allah kai matsayin, da ba Allah ya so haka ba da kai ne zaka zo kana neman wannan matsayi. To kai da zama tun da kai ne zaka samu a ofishinka, a ma'aikatarka, shi yasa muke can hankali wa hukumar ƙasa ta Najeriya. Hali yayi hali, a ce mutum zai biya aikin hajji miliyan 8. Tsakani da Allah, muna da gwamnati, ai ya kamata a rage mana ne a damu da shi miliyan 3 3. In dai ba a biya mana gaba ɗaya ba, to a raba biyu mana, don Allah, don girman Allah, don girman Allah hukumar Najeriya, don girman Allah hukumar Najeriya, don girman Allah hukumar Najeriya, don girman Allah, ku duba wannan abu. Al'umman nan, mutanen nan sun zaɓe ku, kuma sun ba da ƙuri'unsu, sun yarda da ku, to kuma ku sakanka musu. Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan? Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisin da inganta ya ce, man sana ilaykumul ma'ruf fakafi'uhu, fa lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta tara annakum qad kafa'tumu. In wanda ya muku abun arziki, shin akwai wanda ya abun arziki irin wanda ya zaɓe ka, ya baka dama, ya baka chance, ya baka lokaci, sannan kai ba za ka iya taimakonsa ba? Ya bayin Allah, muna jan hankali, ku taimaka, ku sani wannan aikin mu ba muna tafiya ne don son kai ba, addininmu ne, shika-shiken musulunci ne, ƙa'idar ne ta Allah a Ƙur'ani da hadisi. Kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana yin aikin haji, da ya zo kuma ana yin aikin haji, kuma zai an bar ya bar duniya ana aikin haji, za a ƙare kuma ana aikin haji da ikon Allah. Da haka muna jan hankali ya bayin Allah, wanda duk ya muku abin kirki ku taimaka, ku taimaka. Allah ya taimake mu, Allah zai taimake ku. Ai kun yi abin da ya fi wannan. Mutum ɗaya ma abin da za ku biya ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai mutumin da ya ɗeba kuɗi sama da wannan abun shi kadai, ko kun sani, wallahi akwai mutumin da a nan ƙasar inda za a zo a yi gadaga, to za a kama shi da wannan kuɗin da ya fi wannan. Me za ku cika? Nawa ne? Nawa ne? Allah taimake ku, Allah ba ku nasara, Allah sa ku ƙara, ku rage, ku rage, ku rage. Allah ka taimake mu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, gashi wani hadisi Imam Ahmad ya rawaito, aka bayyana mana. Don haka ayatullahi natluha alayka bil haqq, don haka babu wasa a ciki. Wa innaka laminal mursalin, lalle kana cikin manzanni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da hukunce-hukuncen shari'a da Allah ya bayyana ta hanyar ka alaihi zuwa gare sa. Tabaraka wa ta'ala ya ce, Inna nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi na cikin manzannin Allah. Sannan tilkar rusul.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Na'am.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce tilkar rusul, wanda mun shiga sabon babban darasi kuma bayan round up na wancan bayanai da aka yi. Allah ce tilkar rusul fadalna ba'dhum ala ba'd, mun daraja su sashi akan sashi, saboda me? Shaksiyar su da darajojin da suke da su, wa'annan wasu su ba su da shi. Mu makanmu mun sani a yatsunmu wani ya fi wani, a shekaru wani ya fi wani, a girman jiki wani ya fi wani, a haka wani ya fi wani kyakkyawan zati. To in ko mun san haka, to haka annabawa, ayoyin Alƙur'ani ma haka suke, wasu suna gaban wasu, duk da kuwa kalmomin Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce minhum, daga cikin waɗanda Allah ya darata, ya martaba, ya kimanta su, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya zance da shi baka da baka kamar Annabi Musa. Saboda haka wannan ya nuna Annabi Musa duk da cewa manzanci manzanci ne, annabta annabta ne, amma ya samu wani distinguishing factor wanda ya distinguishing ɗinsa ga wanda ba irinsa ba, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zance da shi. Wa rafa'a ba'dahum darajat, sannan Allah ya daga darajojin wasu kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yi umarni ya cewa ya zo ya gana da shi a saman bakwai, kuma ya je saman bakwai ɗin. Jibril ma alaihi salatu wassalam da ya je wani wuri ya ce iya nan ne inda aka tsaye da ni, ba zan iya wucewa nan ba. Annabi ya wuce. Kaga wannan darajoji ne. Kuma ya ga annabawa, ya yi sallah annabawa a Baitul Maqdis da sauransu. To don haka wannan ya nuna irin darajoji da wasu suke da shi, kuma aka kammala annabta da shi, kuma al'ummarsa ta fifici dukkan al'ummu. Sannan kuma Allah ya basa mu'ujizozi masu yawa da abubuwa na girmamawa iri daban-daban. Allah ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Annabi Isa kuma bai kasance Annabi Isa ba sai da kafin a haife shi ma ya zo da wani abu distinguish, shine mata ta haihu ba miji, wannan ɗaya daga ciki. Na biyu, jariri ya magana a tsimman goyo. Na uku, a ba mutum annabta tun yana ƙarami. Sannan kuma aka ba shi harkar magani, Yana diagnosing mutane aƙalla 50,000 daily, mutum 50,000 yake ganawa da su, wanda har yanzu ba likitan da iya diagnosing irin wannan har yau. Sannan kuma yana warkar da matacce ma na ta da shi da izinin Allah. Duka irin wannan darajoji ne na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan innasa ba ta taɓa yin abin kunya ba. Allah ya ce wa yadna bi ruhul qudus, muka karfafe shi, supporting nashi da mai dare, wato Jibril alaihi salam. Din da yake suna tafe, Allah ce walau sha Allah, da Allah ya so da he shi yadda mutane da irin wannan abin gaba ɗaya, kowa ma a huta, kowa zama nagari. Maktadalu, da ma ba kai yin bige-bige ko kashe-kashe ba. Walina min ba'din, wanda a bayan su ba da rusul, min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji sun zo gare su na saɓani da shiga tsakaninsu da ɓace-ɓace, ɓata sashi da sashi. Walakin ikhtalafu, sai dai suka yi ta saɓani, dan haka Allah ya so. Fa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda ya ban gaskiya ya tabbata kan imaninsa. Wa minhum man kafar, daga cikin kuma akwai mutanen da suke tuni sun bijire, sun kafurta, kamar Nasara ba Annabi Isa sai suka bijire, suka bono shi, wane ne, Louis ne ko Shawulu, wani dai suka yi tabi ya taɓar da su. Na jin wa sunan shi ne Paul. Paul yana cikin mutanen da suka ɓaɓɓata. Saboda haka walau sha Allah, da Allah ya so, maktatalu, karma magana ne, da ba ai wancan kashe-kashe da bige-bige ba. Walakin sai dai gana yaf'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da ya so ne, ya datar da wanda ya so, ya tozartar da wanda ya so. Wannan kuwa ya kasance bisa saɓani da yaƙe-yaƙe da aka yi ta yi, kuma da sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da saninsa. Allah ka kare mu. Wannan ayoyi suna nuna mana irin darajoji da annabawa suke da shi, kamar da ayoyi wasu sun fahimci wasu, kamar da wasu mutane sun abin da wasu sun fi wasu, haka Allah ya yi wannan. Kuma wani yana daga cikin abin da ɗan adam ya kamata ya ƙara yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Da Ubangiji ya so, abin da zai yi guda ɗaya ne, sai a shirya da kowa ya zama mutumin kirki. In aka shirya da kowa zama mutumin kirki kenan, ba faɗa, ba tashin hankali, ko kuma kowa a masa arziki, ba wanda zai wani aiki kenan. To kuma ta fitina ta taso, domin akwai neman buƙatar shara, akwai buƙatar wanki, akwai buƙatar yanke farce, akwai buƙatar kaza. To in ba a yi wayannan tsare-tsare ba, wani na sama da wani, in aka yi mutane ɗin abin ba zai yi ba. Saboda haka sai Allah ya yi abinsa da hikima. Abin da duk za ka gani sai ka ga hikimar Allah ta bayyana. Da aka zo aka sa wani ya tuƙa mota, sai aka sa kuma wani ya ringa wankewa, sai kuma aka sa wani ya ringa yin faci, sai aka sa wani kuma ya ringa yin ruwaya, sai wani shi kuma aka je ringa gyaran lagire. Kowa gashi na a mota ɗaya, amma kowa da aikinsa. Don me ba haɗa aikin a wuri ɗaya, balle wanda ya ce a shi aikin ai sai shi o'o, in ka iya wannan shi kuma iya wannan, in wancan ya iya wannan shi kenan. Allah ka taimake mu, ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan kiran naku ne tsantsa, aiki ne za a yi mai muhimmanci.
Aiki ne wanda yake buƙatar sadaukarwa, aiki ne wanda yake buƙatar yarda daga dokokin Ubangiji, aiki ne kuma da yake so a fayyace nagari da wanda ba haka ba. Menene aikin na Allah ce? Anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar a cikin da Allah ya ba ku na arziki, mimma razaqnakum, abin da muka arzuta ku da shi. Ku yi shiri don me? Don ku fuskanci waɗanda suke arangama da ku, suka saba da ku, suke yaƙar ku, domin sunar Allah ne tuntuni ko ba za ta gushe ba, tana ci gaba tsakanin masu imani da kafirai na me saɓani da yaƙe-yaƙe matuƙar kuna raye a duniya. Saboda haka wannan bayani da ake yi ana gaya wa gwamnati ce, ana gaya wa individual, ana gaya wa collectives, ana gaya wa wato kowa, amma mai imani. Hukuma lalle ne ta tsaya da ce da dukiya don tsaro. Kai ma a gidanka ka tabbatar ka ciyar da iyalanka abinci don ka tsare mutuncinsu, domin in ba su ci ba to kai ne da babban nauyi. Wannan kuma ya taho ya bayyana har ila yau ga wanda yake jagorancin masu manyan kamfanoni, kuna da mutane suna aiki ƙarƙashinku, to ku tabbatar da welfare ɗinsu. Kamar yadda hukuma ta lura da welfare ɗin mutane, kamar yadda ake buƙata jami'an tsaro ya zama sun ƙoshi na kowane sashi da yawansu, saboda ƙoshinsu da samun lafiyarsu shi zai sa kaga aiki ya tafi daidai. Kayan aiki da ake buƙata, kamar yadda mutum da yake da gida, in ka ciyar da iyalanka abinci ba za su je wani wuri kwaɗayi ba, amma muddin baka ciyar da 'ya'yanka da matanka abin da ya cancanta ba, to za su je ƙwalama. To kuma kwaɗayi makaskare, kwaɗayi makaskare. Don haka kar ka bari 'ya'yan da ka haifa, Allah ya rufa maka asiri, baka biya musu makaranta ba, baka ba su abinci ba, baka lura da lafiyarsu ba, baka lura da zirga-zirgarsu ba, ka ce za su girma su zama sun samu abin da ake buƙata, ba samu ba. Tunda kai baka yi tsaron don kanka ba, to zaman da za su yi shine zaman duniya na banza, sai da Allah kiyaye. Don haka haka hukuma take, in ba ta tsare ƙa'idojin da aka je ta tsare ba, rayukan mutane, dangantakarsu, dukiyarsu, hankalinsu, addininsu, in ba ta tsare wannan ba, to har yanzu tana da babban aiki a kanta. Saboda haka kai ma a gidanka da matanka da 'ya'yanka, in ka gudu ka bar su, to Allah zai kawo ne ci da su, kai kuma a sa ka cikin bala'i. Duk abin da ka je nema ba za ka samu ba, duk abin da kake nema ba za ka samu ba. Kai ta shan wahala, ka rasa dalili, kai dai nan babu, can babu, sai ka dawo ka ɗauki haƙƙin da Allah ya ɗora maka, ka ɗora kanka, ka yi aiki, sai ka samu. Wannan ba labari ba ne, tajriba ta nuna mana, kuma mun gani irin wannan da idon. Allah sa gane. Da haka ya kuma su imani, ku ce da biyu kiyoyi cin abin da muka azurta ku da shi don tanadi na fuskantar waɗanda suke yin saɓani da ku, suke yaƙar ku, don sunnar Allah ce wadda take tun dauri tuntuni, kuma ba za a gushe ba, tana na tsakanin masu imani da kafurai wajen saɓani ba dama. Don haka matuƙa ana zaune, to wannan abin zai taso. Min qabli an yata yawmun, kafin wani yini ya zo, la bai'un fi, wanda ba fansa a ciki, wala kullatan, sannan ba wata sadaka, wato wata soyayya Ko kuma abota babu ita da za ta yi amfani a rannan. Wala shafa'a, kuma balle wani ya ceci wani ba da izini ba, shine ranar tashin alƙiyama. Wal kafiruna, kafirai da Allah, dangane da abin da Allah ya faranta a gare su suka bijire, humu zalimun, Allah ya su ne azzalimai. Don me an ɗora wannan al'amari ne na Ubangiji? Abin da ake ce zalunci shine ka ɗora abu ba inda ya dace ba. Allah kiyaye. Wajen saɓani, wajen yaƙi da sauransu wanda yake wakana tsakanin mutane na mabiya manzanni da wanda a bayansu na masu imani daga cikinsu. Don haka kar mutum ya ƙetare iyaka abin da a sa shi ba. Don haka amma in shari'a ne ta ce a yi kaza, to ba ka ce wannan abin da shari'a ta ce a yi an ƙetare iyaka. Menene misali? Misalin shi ne Allah ya hana mutum ya yi zina. To sai mutum yana da girmansa sai aka kama shi ya zina. To ranar da za a jefe shi ba za ka ce kai ya aka yi, ai a ji tausayinsa, ai ya tsufa. A'a, wannan laifin da ya yi shi yasa ya samu wancan. Da bai yi ba da ba a jefe shi ba, ko ba haka ba? Wannan hukuncin da aka yanke masa an yi masa ne saboda ya kawo wa al'umma masifa. In aka haifi wani ɗa a cikin rashin aure, to ya zama bala'i a cikin al'umma, domin zai daina jin tausayi, zai daina ganin girman mutane, zai daina sanin ya kamata, zai daina, kuma ba za a ba shi dama ya sallah wa mutane ba. Juma'a ta za ce ban da shi. To daga a kawo wannan fitinan gara a jefe shi a huta da shi shi kansa. To kaga ba za ka ce a an yi masa wannan ne, ai da an sani da an bashi wata ila zai tuba nan gaba. A eh, to me yasa yayi? Yawwa. Amma mutum da ya zo irin masu kidnapper haka kawai a zuwa kore ka ce mu je, ka ce ina, ka ce ko a kashe ka. Mutum ya je a sa shi, ya zo wani mutum an kawo shi yau watansa 3 ko? Wallan ka ga mutumin ko sai ka kamu kuka. Mutumin ya wahala, sai hanci kawai kake gani zir, ba iya ma tafiya saboda tsabar yayin wata, ya wahala, sai aka ku fito da shi watansa 3. To yanzu wannan kuɗin da aka karɓa ba haram ba halal ne, haramun ne. Sannan wahalar da shi ɗin nan da aka yi tunda bai yafe ba, kaga dai Allah na tubar da zai yafe. Ko zai yafe? Ah, ga mari ga tsinka jaka. Ko? To so da haka wannan abin ya daidai? To so da abin da suka yi ba su daidai ba, ba su kyauta ba kuma. Kuma da su aka kama aka yi musu wannan ya ce ba sa so, amma su sun yi wa wasu mutane wannan mummunan abu. To so da haka kaga Islam ba zai da wannan ba sam. So da haka aka ce a sayibu zani, wa sayibu zani aka ce wanda yake ya yi aure ya zama bazawari amma kuma bai tuba ba da ɓarna har aka kama shi. Annafsu bin nafs, haka nan rai da rai, mutum ya kama wani ya kashe ba komai. Muna ta addu'a a nan, kowa ya ji labari, muna ta addu'a kwanan nan Allah ka kuɓuto da wasu bayan Allah. Amiran mu ta nan ɗan da aka kama can yana nan har yanzu yana ƙarƙashin wayannan mutane macuta. Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su. Lokaci ya an ce lokaci yayi, sai goben Allah kai mu tafi bi hadal qadar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.